A nan ma hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta ce ta zuba sama da naira biliyan 6 da ta tattara daga kuɗaɗen shiga na cikin gida a shekara 8 da suka gabata domin haɓaka darajar cinikayyar magunguna da ake samarwa a cikin Najeriya ga kasuwancin ƙasashen duniya. Shugabar hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC, Mojisola Adeyeye, ita ta bayyana haka. Ta ce hukumar ta ɓullo da wasu hanyoyi domin sauke nauye-nauyen da suka rataya a wuyanta, wanda ta haka ne ta yi amfani da kuɗaɗen waje wajen faɗaɗawa da kuma inganta ɗakin gwaje-gwajen magunguna da kuma ingancin abinci a faɗin ƙasar nan, don ganin sun yi daidai da manufar da Hukumar Lafiya ta Duniya ta WHO take son a cimma. Adeyeye ta kuma bayyana hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC a matsayin da take taka gagarumar rawa wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, inda ta ce domin magunguna da ake samarwa a Najeriya za su iya samun daraja a duniya, ya sanya hukumar take ƙoƙarin ganin ta cicciɓa gogayyarsu wajen cinikayya a kasuwannin duniya.